Assalamu alaikum, barkanku dai da wannan lokacin. Mai magana Muhammad Nasir, wanda kuka fi sani da M Nasir Digital. So jama'a, yau za mu muku magana, za mu muku bayani a yadda ake amfani da MoGold. Mutane da yawa suna cewa musu bidiyo a kai. So kamar yanzu idan kuka shigo cikin account ɗinku na MoGold, idan ba ku yi verify ba, idan kun shiga za ku yi register. Yayin da kuka yi register, za ku ce login with mobile, with login with Facebook account or with Google. Kawai idan kuka yi login da Google, hanya ce mafi sauƙi wanda tana shigowa, in ka shiga mogold.com zai kawo ka ka sa username da password. Kawai sai ka zaɓa login with Google. Kana sa wannan kawai zai kawo ka haka. So yana kawo ka haka, kawai abinda za in yana kawo ka nan, kawai abinda za ka fara yi shine sai ka zo nan, sai ka verify number waya. Kamar yadda kuke gani, ni yanzu da zan zo zan sai in sa number wayata. Ina sa number wayata, zan tura code da turo mini a can, wato ainihi WhatsApp. Sai na yi clicking wannan code ɗin da aka turo min a WhatsApp, na yi verify number waya. Bayan na yi verify number wayata, sai na zo na taɓa wannan search. Ina taɓa search kawai sai na yi searching MoGold. MoGold. So yayin da na yi searching MoGold, a MoGold nan gashi nan an nuna mini zan iya biya da Indian rupee tare da kuma USD. To sai na biya da USD. So a yayin da ka shigo nan, in ka ga dama za ka iya buga Zenith, GT, UBA da kuma sauran katukan da ke tafiya dai normal a yanzu. So tunda mu yanzu za mu buga kati ne mai $20, ka ga dai babu daman da za ka iya sa $20 a nan, sabida duba da yanayin in ka ce za ka sa $20 akwai caji, sannan kuma katin da za ka yi adding ba za su wuce wannan limit ɗin ba. Kawai sai ka yi adding wannan gift card ɗin, ka yi adding na card na $10 plus $5. Idan ka yi adding card ɗin, kawai za ka ga ya yi adding successful. Sai ka zo ka taɓa view card. Kana taɓa view card, kawai zai kawo ka nan. Yana kawo ka nan, ka gani, in ka ga dama za ka iya sa 5 nan times 3. In ka sa 5 times 3 equivalent to 15. Idan ka ga dama kuma za ka iya sa 10 plus 5. Ka ga 10 plus 5 totally kun ga 15 kenan. So sai mu yi proceed to checkout. Ina yin proceed to checkout, kawai zai kawo mu nan. Already ni ba ga bayanai na nan na saka, a maimakon na sa bayanan mai kati, kawai sai na zo nan sai na yi adding new card. Ina yin adding new card, kun ga ga charges inda za su yi, ko za su yi charging 3%. 3% nan shine zai zamanto 0.75. 0.75 nan shine charges inda za a yi. So kamar yanzu dama mu za mu yi adding kati ne, to bari mu duba katin da za mu yi adding. Ni already dama wani ne zai dan yi wa kati, to yanzu shine nake example akan nashi. Yawwa, to yanzu kamar yanzu na je na ɗauko number kati, so ina ƙoƙarin sawa. Yayin da na sa, subhanallahi, na koma baya ne, ya maida ni baya. So yayin da na dawo nan, idan na taɓa haka, ina yin pasting, kawai sai na sa number. Ina sawa sai na sake sa number kati. Yayin da na sa, so a nan ba lallai sai ka sa number a wai sunan mai kati ba, kawai ka sa sunanka. Yayin da ka sa sunanka, kawai sai ka danna proceed. So bayan ka yi proceed, ka saka katukanka, abin da zai fara nuna ma a nan shine zai nuna ma ka sa number OTP, ko kuma idan za a yi OTP ne ma. To a nan dai za mu muku bayanin yadda ake amfani da wannan MoGold ɗin nan, sannan a yi amfani da shi wajen karta kati. So yayin da ka sa kati, yanzu zai kawo ka gun, kaga yana processing, yanzu zai nuna ma ka sa OTP. So da ke mu UBA muke yi, dole ne sai mun yi amfani da zaɓen either token ko UBA. Idan Zenith ɗin token ko OTP, idan Zenith ɗin kuma zai kawo ka direct wurin OTP ne. Haka nan kuma idan GT ne ma zai kawo ka direct wurin OTP. To yanzu gashi nan dai har mun riga mun zaɓa OTP da muke so. So OTP ya zo, amma kuma kamin ma mu sa OTP ya komar da mu baya. Amma dai hanyar da muka bi nan, wannan hanyar ne za mu sake bi don buga katin mu. So bari mu ƙara maimaitawa, matsalar network ne yake bamu. So yayin da ka saka nan, ban sa daidai ba. Yauwa, wannan hanyar da na bin Duk wani hanya da za ka bi ka karta kati, kar ka manta idan ka zo nan searching za ka yi, sai ka zaɓa MoGold. Yayin da ka zaɓa MoGold nan, so wannan MoGold ɗin da shi zai baka dama ka buga katinka da ATM card. So idan ba MoGold ka zaɓa ba, duk wani katin da za ka zaɓa ba zai baka daman da za ka zaɓi OTP, da za ka zaɓi adding kati ba. Kuma kar ku manta ku dinga amfani da katin na kusa da ku, saboda wani lokaci za su iya neman card verification. So a wannan wurɗan kuma idan har card verification kuka riga kuka sa no, to kawai ba za su ƙara tambayar ku ba. Yawwa, kun ga kamar yanzu gashi nan ya kawo mu gun OTP. So abin da za mu yi yanzu, za mu yi amfani da OTP ɗin da aka bamu sabida mu sake sawa wancan, dama ya mayar da mu baya. Yayin da kuke gani yanzu gashi ya kawo ni gun OTP. OTP mun ga sun turo ne, maybe UBA sun yi updating, yanzu suna bada code shida ne a maimakon takwas. Ok, shine mai harkar ne ya yi mistake, a maimakon ya bani OTP full sai yake bani short. To kamar yanzu da kuke gani mun riga mun gama. So kawai abin da za ku fara yi shine sai ku turo mana code ɗin mu muna siya. Kar ku manta, M Nasir Digital, za ku iya samun mu akan namban mu 08063802848. So mun gode. Kar ku manta ku mana subscribe a channel ɗinmu. Mun gode.